Hello.
KPA, Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafukai a wannan ma'aikatar.
Iyakacinmu da muke cikin gurin nan.
Umar Hashim, to kai kaji.
Lallai.
To ina tsofaffin masu laifin cikin ku?
To wannan a baya ne.
To amma ba suna da laifi ba.
Laifukan duka sun goyi.
Amma kai MD ba ka tashi ka ba da shawara ba?
Dai zan ba da shawara. Duk yaƙin da za mu yi kada ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mun canza salon yaƙi ne.
Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA ke za ki tashi ki magana.
Ranke daɗe, ya maganan Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki?
Ba ta amsa mana, ya ku shiru kuna kallon ta.
Za mu cika mai dukkan alƙawarurrukan da muka ɗauka.
Na kowa, wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi?
Gaskiya ne. Ranka shi daɗe. A ranka daɗe.
Ne ba fa da kai nake ba, ka dakata.
Ranka ya daɗe, akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi.
Umar Hashim, za ka iya ba ta amsa?
Inda ko haka ne, da mun gani tun daga magabatanmu. Kinga, yadda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangwame.
To kin fahimta?
Na fahimta.
Masha Allah, na gode.
Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da maƙiyanmu ba.
To waye maƙiyin naku?
Umar Hashim.
Wai me haka ne wai?
Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim?
Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba.
Nafisa, ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah.
Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Matawalle ya gano halin da muke ciki.
Dole sai na buɗe baki na baka haƙuri tukun zaka san abin da ya kawo ni?
Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba.
To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hadiza Gabon.
Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki daɗe.
Ok, to ranki daɗe, dama sako ne aka bani in kawo miki.
Daga ina kuma in jiwa?
Amsar tana cikin takardar.
To ka buɗe ka karanta in ji.
An ce kafin ki fara fim baki da ko sisi ke matsiyaciya ce.
Tsiya kuma?
Eh.
Kai.
Au, kina nufin ƙarya aka miki.
Allah yana ji kuma yana gani.
Sarki mai Kano, na ji an ce ba abin da ka fi so kamar shinkafa da wake.
Wake da shinkafa da mai da yaji ni?
Gara nan ya zo.
Hadiza Gabon, ya kamata ki faɗa wa sarki gaskiya.
Da har kake tunani akwai albarka cikin haram.
Allah gafaka.
Aminu Sharif, wai da gaske sarki ya saki matar shi?
Kai ka fi kowa sani.
Sarki, kai za ka faɗa min da kanka.
Gaskiya za mu rabe hanya da kai.
Da gaske za mu iya raba hanya da sarki?
Kwarai kuwa, ko Ayuba ne.
Ba wata raba hanya da za mu iya sarki, shi ɗinwa.
Rantse da Allah, za ka je ka a gidan maza.
To me a ciki?
Ni na manta ma na ji an ce ka yi faɗa da Hadiza Gabon.
Sai me?
Kada ka ƙara.
Gida da waje.
Kar ka ji haushi, da gaske kai ɓarawo ne?
Ni ɓarawo ne.
Ɓarawo?
Sarki haka ne?
Dalar fin baki.
Allah yana ji kuma yana gani.
Hajiya haka ne?
Sharri aka yi masa. A taimake.
To me kake nufi?
Wannan ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka.
Rikadawa, me za ka iya cewa game da tasha ta Saskit TV interview?
Jama'a salamu alaikum. Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa a wannan zamani.
Ta ina za a je a danna mun subscribe?
Ta YouTube channel.
Ba wani shiri muke da ke ba, na san ba za ki danna mun subscribe ba. Mu fa, za ka danna mun subscribe?
Kai ka fi kowa sani.
A sake da nake so in tambaye ki, ya zan ganki da wuka?
A hankali.
Ya aka yi na gada sa da wuka?
Daman na faɗa maka mahaifiyata bataliya ce.
Musa mai sana'a.
Ma ɗan garin nan ne ni. Yawa. Allah ya isa. Na san mutuncin kaina ba zan tsaya a yi ya gani gada ni a
Muhammadu Buhari, me ba ka so yayin da kawo mulki?
Wannan ta'asa.
Ta'asa. To a ina da ina aka fi yin wannan ta'asar?
Da Borno da Yobe da Adamawa yawancinsu.
To kamar ina ne ba a yin wannan ta'asar?
Kamar Kano.
Kamar Kano, to sabida me?
Saboda
Aka da amsa, to amma me yasa Maiduguri ba a zaman lafiya?
Kashe mutane da ake yi.
Kuma me?
Kuma tsare hanya tsakanin Damaturu zuwa Maiduguri.
Me ma ka ce sunanka?
Sunana Gwaska.
Amma Gwaska ya an san ka da taimako, me yasa da aka kira a Kano kai aikin Allah kake?
Wannan aikin buratai ne ba namu ba.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.